Allah. Ya Rasulallahi, kana mana wasici da yawan sallama. Da yaushe ne ya kamata in mun yi sallama, in mun haɗu ba za mu ƙara yin sallama ba? Sai ce idan ɗaya daga cikin ku na gindin bishiya, ɗaya na bayan bishiyan, ba kwa ganin juna, to kun juya kun haɗu ku sake ce wa juna assalamu alaikum. Saboda haka musulunci a salama a sai addinin musulunci to babban alkhairi ne, domin shi ne abin da manzon Allah ya fara lokacin da aka yi Isra'i da Miraji da shi, da ya shiga hadarar Allah. Kuma da shi ne mala'ika Jibrilu ke buɗe ƙofa in sun je sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, har zuwa inda suka kai sararin saman da ba sama a samanta. Saboda haka da martaba, sauran yan uwa almajirai, an ce a yi jawabi da izinin mai martaba. Na tabbata wannan na cikin abubuwan da ya sa a rayuwarsa a gabansa, so bai bani mamaki ba. Sai dai abin da kawai ya kulle ni, ban zaci ni ne za a dawo da ni cewa in yi jawabi ba, domin a wannan karo to sai kowa ya danna hularsa don za a fita ne da gudun gaske. To kaga tafiya kuma ba yadda ake so za a yi ta ba. Mai martaba, Allah ya ƙara maka lafiya. Addinin musulunci kullum yana kira daga ayoyi da hadisan manzon Allah: waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yu'minuna billah. A samu a cikin al'umma wadda za su tsaya suna kira zuwa ga wato alkhairi. Shi ko alkhairi idan ka ce za ka ƙididdige shi yadda sufaye suke lissafa shi, ya fi zambar dubu abinda ake ce ma alkhairi. Kuma manzo Allah na cewa addinu an-nasiha. Abinda ake ce ma addinin musulunci duka to nasiha ne. Domin wani ƙaunin malamai na cewa in ka ɗauki addinin musulunci ka ce mal islam, sai a ce shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salah wa sawmi Ramadan wa ita'iz zakah wa Hajj baitullah, sai a ce qawaidul islam. Sai ka ɗauko ka ce iman, mal iman? An tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tumina bil qadri khairihi wa sharrihi hulwihi wa murrihi. Wannan shine. Sai ka ɗauko sai ka ce to mal ihsan? Al ihsan an ta'budu Allah ka annaka tarah fa in lam takun tarahu innahu yarak. Wannan guda uku duk ka gama wannan, ka ƙura ƙoƙuwar daraja na addinin musulunci. To wannan sai an haɗa su guda uku za a ce addini. Sai an haɗa su duka uku za a ce mutum ya san addini ko yana addini. To manzo Allah duk sai haɗa wannan guda uku yake cewa addinu an-nasiha. Abinda ake ce ma addini shi ne nasiha. Nasiha, sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, wa za a yi ma nasiha? Sai ce ai ma Allah ai nasiha ma Allah. Sai kuma wa? Sai ce a yi ma littafin Allah nasiha. Sai ce sai kuma wa? Suka ce sai kuma wa? Sai ce a yi wa manzannin Allah nasiha. Suka ce sai kuma wa? Sai ce a yi ma muminai nasiha. Suka ce sai kuma wa? Sai ce a yi ma jagororin addinin musulunci nasiha. Suka ce sai kuma wa? Sai ce a yi ma kowa da kowa nasiha. Guda shida kenan. Suka ce Rasulullahi, to ya abin yake? Malamai suka taru suka tattauna. Nasiha ga Allah shi ne ka riko da littafinsa ko kuma aiki da abin da ke cikin littafinsa ba tare da saba ma Allah ba. Nasiha ga mala'ikun Allah, wato littafin Allah, shi ne ka riƙe littafin da yin aiki da abin da ke cikin littafin ba tare da ƙari ko rage ko canji a cikinsa ba. Nasiha ga manzannin Allah, ka gaskata cewa sun idar da saƙon Allah, ba su rage ba, ba su ƙara ba, ba su yi ƙarya ba. Nasiha zuwa ga manzannin Allah shi ne zuwa ga manzannin Allah. Sai nasiha zuwa ga wato shugabannin al'amari. Sai ce to nasiha ga shugabannin al'amari shine ko yaya Allah ya baka shugaba, ko yaya yake, to ka bi shi, kada ka saba ma shugaba. Saba ma shugaba yana cikin abin da ke saukar da bala'i a bayan ƙasa. Saba ma shugabanni na ciki, ba shi kaɗai ba ne, suna ciki. Sannan a gwada musu gaskiya inda aka ga sun karkace, domin al'insanu mahallin nisyan. Mutum ɗan adam Allah ya jarabce shi da mantuwa. To kuma faɗakarwa, fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin.
Sannan Allah ya ce nasiha kuma zuwa ga muminai shine a shiryar da su zuwa ga abin da Allah ya nuna, a nisantar da su ga barin abin da Allah ya hana. Sai nasiha ga kowa da kowa shine a shiryar da mutane zuwa ga sadar da zumunci, barin zaluntar juna, barin cutar juna, barin gulma, barin annamimanci, barin fasikanci, barin fajiranci. Wannan shine nasiha. To daga ciki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake shiryarwa cewa mutum imaninsa baya cika mumini, la yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗaya ba zai zama cikakken mumini ba sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so ma kansa. Ba an ce sai ka zo ka dubi mai martaba ka ce a baka motar da yake hawa ba, ba shi ne ka so ya so maka abin da yake so ba. A'a, ya maka fatan alkhairi, kai ma Allah ya baka. Ya kuma yi maka fatan alkhairi cikin abin da kake nema a wajen Allah. Bukatun da kake da su ba na alkhairi ba, Allah ya canza maka su. Wannan shi ne abin da ake ce ma ainihin musulunci. Fatiha kowa ya san duk abin da za ka karanta a cikin Alƙur'ani, ka fara daga alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, haka ƙara minal jinnati wan nas. Ina ce mun kai Qur'ani kenan. To ba wata kalmar da za ka karanta ya zama kana ganawa da Allah kamar Fatiha. Shi yasa ta zama wajibi a cikin sallah, kuma shi yasa ake maimaita ta a cikin sallah. Shi yasa in mutum ya manta ta a cikin sallah zai sake wannan raka'a, saboda sirrin da ke cikin Fatiha. Kuma Fatiha ita ce mabuɗin wato Alƙur'ani, kuma ita ce mahallin munajati bainal abdi wa rabbihi. Wannan shi ne abin da ke cikin Fatiha. Ɗayan kenan. Sai abin da ke cikin na biyu, kalma na biyu shine ta'awizi. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa idza qara'ta al-Qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, innahu laysa lahu sultanun 'ala allazina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Duk in zaka karanta Qur'ani ko zaka yi bautan Allah, to ka karanta ta'awizi. Wannan shine kalma na biyu da ke cikin ɗariƙar Tijaniya. Na uku kuma shine duk lokacin da ka zo karatun wazifa ko lazimi ko zikirin juma'a, bayan ka karanta ta'awizi sai ka karanta basmala. Manzo Allah na cewa kullu amrin zibali la yubda'u fihi bi basmalati fa huwa aqta. Duk abin da yake ko mai gwaɗi ko kuma mai asali ko wanda ake so a shi addinin musulunci, to lallai wannan abin ba zai yi a fara shi ba basmala ba. Wannan shi ne na uku. Sai abin da ke cikin na huɗu shi ne istighfar. Allah tabaraka wa ta'ala na cewa fastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Wannan shine kalma na huɗu a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Sai kalma ta biyar, salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah na faɗa inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sai kalma na shida, wato shine wato salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai hailala. Hailala manzo Allah sallallahu alaihi ta'ala yana cewa a cikin Alqur'ani faskuru rabbakum innahu kana ghaffara. Ku ambaci Allah, ku dinga ambaton Allah, wato Allah mai yawan gafara ne. Saboda haka manzo Allah kuma yana cewa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Shine mafificin abin da na faɗa, la ilaha illallah. Duk zikirin da bawa zai yi to yana bayan la ilaha illallah. Duk abin da bawa zai faɗa la ilaha illallah ne. Shi ne mabuɗin aljanna, shi ne mabuɗin musulunci, shi ne abin da in mutum ya fita musulunci yake dawowa cikin musulunci. Sai kuma Muhammadu Rasulullahi a ƙarshe, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya umurce mu da kiransa da karanta shi ko da yaushe. Daga nan sai kuma wasalamu alal mursalin, wanda ake karanta shi ana ce mashi taslimun nubuwa. Shi wasalamu alal mursalin, wannan shine abin da ke ciki. Sai kuma bayan wannan sai a karanta subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wannan shine na 10. Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin ƙarshen suratul wato yaqatin aka saukar da wannan aya ko kuma an gani. Sai kuma subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sai na ƙarshe shine addu'a, wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan su ne kalmomin da ke cikin ɗariƙa. Wannan ɗariƙa Tijjaniya ba assasa ta akan kuma ba sai kan kitabu wa sunna.
Zikiri lazimi da muke yi safiya da yammaci, sabbihu bihamdi rabbika bil ghuduwi wal asal. Safiya da yammaci ake da wazifa, sai kuma zikirin juma'a wanda Allah yake cewa tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati fas'au ila zikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Wannan su ne hujjojin ɗarika duka. Shehu Tijjani abin da yake nema da muridansa da almajiransa, abin da Shehu Ibrahim ke nema da muridansa a cikin wannan shine samun haɗin kan musulmi al'umma. Ya ka abin da ake nema a ciki kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya fita yana dawafi, yana zaga dawafi, yana zaga Ka'aba, sai ke cewa da tada hankalin mutum guda ɗaya musulmi a wajen Allah gara a tashi Ka'aba. Sannan Ka'aban nan in ba ta musulunci ba zai cika ba. Amma manzo Allah ya ce da cutar da musulmi guda ɗaya da zaluntarsa gara Ka'aba ta tashi alfarmarsa a wajen Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da a ce ga wani mutum shi ɗaya a duniya ya sha alwashi zai ɗaukar ma al'umman duniya dukkan su sai ya amfanar da su, ba zai bar mutum ɗaya ba. ‘Yan uwa, wannan zai yiwu? Ko al'umman birnin Zazzau za ka iya? Ai ba za ka iya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato da a ce ga wani mutum ya amfanar da dukkan musulmin duniya, amma ga wani mutum ƙwaya ɗaya tal ya cutar da shi. Manzo Allah ya ce Allah baya son taimakon sa, ya bar shi kada ya cuci wannan guda ɗaya. Kada ya cuta, kada ya amfana da su, ya riƙe amfani shi. Ai alhalqu ibadullah, bayan Allah ne, ba buƙatar wani abu a wurinsa. Allah shi ya yi su, shi ya tsara rayuwarsu. Ma dabbatin fil ardi illa lillahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Saboda haka al'umma, manufan Allah da dukkan al'umma shine amfanar da juna. Aka tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, waye ka fi so ya Rasulullah? Sai ce akwai inda manzo Allah ya ba da amsa cewa wanda ya fi so a duniya na Aisha. Aka ce sai kuma? Sai ce babanta. Akwai inda aka tambaye manzo Allah wa ka fi so a duniya, sai ya ce Anas ibn Malik. Akwai inda aka tambaye shi wa ka fi so a duniya, sai ya ce Muhammad ibn al-Harisata, Muhammad wanda ake ce masa Muhammad ibn Zaid ɗin nan, wanda Allah ya ci saukar a kansa ma kana Muhammadu na ba ahadin min rijal walakin Rasulullahi wa khataman nabiyyin. Wata ran da aka tambaye shi ya Rasulullahi wa ka fi so, sai manzon Allah yana so ya yalwata masa habbai ilimi, sai ya ce to wanda Allah ya fi so, sai bai amsa tambaya a kansa ba. Sai bai amsa tambaya a kansa ba. Sai aka ce Rasulullahi wa ka fi so, sai ya ce to wanda Allah ya fi so khairun nasi man yanfa'un nasa, wanda ke ba ɗan adam amfani Allah ya fi so shi fiye da kowa. Wanda zai ma ɗan adam amfani Allah ya fi so shi fiye da kowane irin halitta. Saboda haka Allah ya ƙara mana martaba lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya riƙe mana wannan gida da riƙonsa, Allah ya kiyaye mana wannan gida da kariyarsa. Kuma nasihohi yan ƙwayaki dangane da addinin musulunci da ɗariƙu da Tijjaniya da faida duka da ake saurara, a riƙa riƙe su ana kula da su.
Masarautar Zazzau kenan za ka sake addu'o'i Juma'a.
Kuma da harshen mai martaba muna ƙara kira a matsayin na almajirai a tashi a cikin neman ilimi na addini da na boko.
Allah zaunar da mu lafiya, ya ƙara ƙasar mu arziki albarkar manzo Allah.
Kowanne yana da amfaninsa, kowanne kuma zai ma addinin musulunci amfaninsa. Saboda haka mun gode ma Allah tabaraka ta'ala da ya kaddara mana taruwa a wannan wuri mai albarka. Muna jaddada farin ciki, mu na faɗa ɗazu zan maimaita, wanda ba su riƙe ba su riƙe. Mun daɗe, ina nufin mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya, 'yan masarautar Zazzau, 'yan garin Zaria, muna da wani guri a cikin zama irin wannan na zikiri a wajen Allah, amma na yi rantsuwa da kaɗaitar Allah ba mu same shi ba sai yanzu. Muna da buƙatu guda biyu, Allah ya mana ɗaya, ya riƙe ɗaya don jinkiri, tare da cewa wancan lokacin na gaban mu suna nan kuma sun yi addu'a, amma Allah bai yi ba. To kar ka tashi a nan ka ce ai Allah bai karɓi addu'an na gaba ne, addu'an ne bata tashi aiki ba sai yanzu. Su baya suna cewa kam taraka salafun li halafin, da yawa wanda suka wuce suke barin mana baya amfanin addu'arsu. Ba zan je ina dogon dogon karatu ba, ko ya duba mai martaba ya karanta tarihinsa. Kam taraka salafun li halafin, Yawa wanda suka wuce suke barin wani abu na baya, na baya ba su ɗauka ba. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
To, muna godiya, saurara, muna godiya Malam Ibrahim Abdulkadir. Yanzu a bisa tsari sai jawabi na mai martaba Sarkin Zazzau, jawabi na sanya albarka ga wannan taro na ake gabata.